Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nur Alhayat kashi na 11. Wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Zainab Sadiqatul Umar da kuma Shamsiya su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku babu abin da ke ɗaurewa Hajiya Maimuna da Hajiya Salaha kai irin yadda suka ga Khadija ko kaɗan ba ta bi ta kan abincinsu, ga wani kyau da ƙiba da take ƙarawa. Wani lokacin takan kai har washegari ba ta bi ta kan abin da suka girka ba, ga uban aikin da take narka kullum a gidan. Ranar nan dai abin ya ishi Hajiya Maimuna ta ce, "Ni kam yarinyar nan ko dai akwai gun da take zuwa cin abinci ne ba mu sani ba. Dubi fa, ko ta kan abincin gidan nan ba ta bi, ko da an zuba mata sai ta ƙi ci, ga shi lafiya garau take, ba mu ga tana faɗuwa ko ramewa ba, sai ma ƙiba da haske da take ƙarawa." Hajiya Salaha ta ce, "Ni ma abin na ɗaure min kai, kuma ke ma kin san babu inda take zuwa sai gun mai kanti, kuma ba ta daɗewa take dawowa gida." Hajiya Maimuna ta ce, "Yanzu dai kawai mu sa ma duk wani motsinta ido sosai." A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Da rana Khadija tana zaune a falo tana jiran su tafi su kwanta, ta je ta ɗau abincinta a flowers. Kallon wani Hausa fim suke, ta ga ba su da niyyar shiga ciki. Ta miƙe ta ɗauki ‘yan ƙananan plate ɗin da aka gama cin abinci a falon. Don ta yi wanke-wanken safe ta ce, "Maman, je in wanke?" Hajiya Salaha ta ce, "To sai kin tambaya ko ba aikinki ba ne?" Fita ta yi da sauri don dama abin da take nema kenan. Tana ajiye plate ɗin ta fita gate, tuni su Hajiya suka fito suna leƙen compound ɗin. Hakan ya sa Hajiya Salaha za ta nufi gate, Hajiya Maimuna ta riƙe ta ta ce, "Jira dai," kamar ga ƙafafuwanta can a tsaye. Ko rufe baki ba su yi ba sai ga ta ta shigo da leda, suka yi saurin maƙalewa da bango. Ko lura da su ba ta yi ba ta wuce inda ta saba zama da sauri. Ta buɗe soyayyen ƙwai da indomi da ke tiriri kenan. Ta ajiye Five Alive a gefe, sai ga su nan a kanta. Zaro ido ta yi tana kallon su kamar yadda su ma suka saki baki suna kallon abincin. Salati suka sake tare. Hajiya Maimuna ta ce, "Uban waye ya baki wannan abincin, Khadija?" Khadija da ta yi mugun tsorata za ta miƙe ta gudu, Hajiya Maimuna ta cafke ta ta ce, "Gun uban wa kika karɓo?" Jikinta na rawa ta ce, "Ku yi haƙuri." Mari Hajiya Maimuna ta zabga mata ta ce, "Dama shi ya sa kika daina bi ta kan girkinmu a gidan nan ko? Karuwanci kika fara yi ba mu sani ba. Da yau sai kin fiddo da wanda ke baki abincin nan." Cikin kuka ta ce, "Gidansu yana can, mama." Janta suka yi suka fita. Kowacce ta yafa da ɗan kwalinta a kai, ana wuci suka ce mu je gidan. Kuka kawai Khadija take a tsorace tana biye da Hajiya Maimuna na janta har suka isa ƙofar gidan. Cikin rawar murya ta ce, "Nan ne gidan." Hajiya Maimuna ta zaro ido ta ce, "Nan kike zuwa?" Ta girgiza kai da sauri ta ce, "Mama, sau ɗaya na zo. Mutumin ne ke kawo min abinci ya ajiye min a cikin fulawa. Ku yi haƙuri don Allah." Ƙwanƙwasa gate Hajiya Salaha ta dinga yi da ƙarfi, mai gadi ya buɗe ta ce, "Ina masu gidan nan?" Mai gadin ya ce, "Daga ina?" Bin gefensa ta yi a fusace ta shiga ta ce, "Za ka ji da munafurcinka, ni ɗin ce za ka ce baka taɓa gani ba?" Hajiya Maimuna ta bi bayanta tana janye da Khadija suka isa falon gidan suka buɗe. Hajiya Maimuna ce ta rabka sallama kamar tashin duniya. Wata 'yar budurwa ce ta fara fitowa tana kallon su, ta gaishe su a taƙaice suka amsa. Suka tambayi mahaifiyarta.
Ta juya kenan za ta je kiranta sai ga ta ta shigo falon. Har ta ƙaraso kallon su take da mamaki. Hajiya Maimuna ta haɗe rai ta ce, "Hajiya Amina, mun wuni lafiya?" Hajiya Amina ta ce, "Alhamdulillah, na ce dai ko lafiya?" Hajiya Salaha ta ce, "Ba lafiya ba, ina ɗanki yake?" Da mamaki ta ce, "Ɗana kuma?" Cike da jaraba Hajiya Salaha ta ce, "Ƙwarai kuwa. Ya fito ya gaya mana menene tsakaninsa da yarinyar nan. Ya fito yanzun nan." Hajiya Amina ta ce, "Kar ku yi min hayaniya a gida don Allah, ku gaya min me ya faru." Hajiya Maimuna ta ce, "Hayaniya kam dole. Wannan kes ɗin sai ya iya kai mu har kotu da ku tunda ɓatanci yake yi da 'yarmu." Buɗe baki Hajiya Amina ta yi tana kallon su, haka ma 'yarta. Khadija dai sai matsar ƙwalla take, jiki na rawa. Daidai nan kuwa sai gashi ya fito falo. Sai shi ma yana kallon su da mamaki. Mahaifiyarsa da ranta ya gama ɓaci ta ce, "Sadiq, menene haɗinka da waɗannan?" Ta faɗa haka tana nuna masa Khadija. Kafin ya ce komai Khadija ta yi saurin cewa, "Ba komai ma. Kawai dai yana kawo min abinci ne yana ajiyewa cikin flowers ne in ɗauka in ci." Buge mata baki Hajiya Maimuna ta yi ta ƙunduma mata zagi ta ce, "Ke ce Sadiq, makira 'yar iska, ke ta tambaya?" Sadiq dai na tsaye yana kallon ikon Allah ya kasa cewa komai. Mahaifiyarsa ta ce, "Magana nake maka malam." Ya juya ya kalle ta ya ce, "Momi, ni ban san me zan gaya miki ba. Ni na san dai wannan yarinyar tana gaya min cewa ko da yaushe cikin yunwa take, ba a ba ta abinci a gidan. Shi ne kawai fa nake taimaka mata." Uwarsa ta zaro ido ta ce, "Balantiya kuma Sadiq?" Ya ɗan haɗe rai ya ce, "Ita ta roƙi in dinga ajiye mata abincin a flowers ɗin ƙofar gidansu, shi ne kawai abin da na sani. Sannan ta rana ba mu sake haɗuwa da ita ba, saboda dama tun wancan lokacin a wajen mai kanti muka haɗu, sai kuma yanzu da take tsaye a nan. Ashe dama taimako ya zama laifi? Kuma da ba su bar ta da yunwa ba, har za ta ce a dinga ajiye mata abinci ko da yaushe. Ba komai kuma ya sa nake ajiye mata abincin ba sai don na san babu illar da ya kai barin 'ya mace da yunwa. Ba na son ta shiga wani hali ne shi ya sa. In ba haka ba ni ba ni da wani haɗi da ita." Tunda ya fara magana su Hajiya suka saki baki suna kallon Khadija da ta sunkuyar da kai. Hajiya Maimuna ta ce, "To kayi na farko kayi na ƙarshe. Ka ɗauke abincinka kullum da kake kawo mata, daga yau ka daina kawo maka. Ka dinga ɗauka kana kaiwa gidan marayu ko kuma ka dinga kaiwa almajirai, ba dai a gidanmu ba. Ita kuma yanzu za mu koma gida mu ji wanda yake barinta da yunwa, shi ne kaɗai abin da za mu yi." Hajiya Salaha ta ce, "Sai ma kin faɗa, kuma wallahi Allah ya isa tsakaninmu da ita, tunda mu take bi gida-gida a unguwar nan tana cewa muna barinta da yunwa. Babu abin da zai hana ni yi mata jina-jina yau." Daga haka ta ja ta za su fita. Khadija ta haɗe hannunta tana kallon Sadiq cikin rawar murya ta ce, "I'm very sorry." Rankwashi Hajiya Salaha ta kai mata da ƙarfi ta ja ta suka fice daga gidan. Hajiya Amina ta kalli ɗanta ta ce, Daga yau sai yau na raba ka da abin da kake yi." Hajiya Maimuna ta ce, "Da dai ya fi muku." Daga haka tafi bayan su. Duka da zagi kam Khadija ta sha shi a ranar, duk ta fita daga hayyacinta sai kiran ummanta take. Don kansu suka ƙyale ta daga ƙarshe, indomi da ƙwan kuma suka ɗauke suka juye a filet suka cinye. Tun daga wannan ranar Sadiq bai sake ajiye mata abinci ba. Kafin kwana 2 ta dawo da ramarta duk ta zama wata iri. A lokacin ta ƙi kwantar da hankali ta ci abincin da suke girkawa. Sai ta ji yunwa zai sumar da ita ne take tura abincin ko yaya ne, shi ma wani lokacin har da amai sai ta yi. Tafe take kamar iska zai kaɗe ta, tsabar jikinta babu ƙwari, gaba ɗaya tattare ƙarfinta take yi tana tafiya. Ta isa gun mai kanti ta ba shi takardar da aka aike ta, ya karɓa yana tsokanar ta kamar yadda ya saba. Ita dai bata ce komai ba, saboda ba abin da ta iya ita sai Turanci. Kiranta ta ji an yi, ta juya da sauri jin murya.
Ta ga Sadiq ne a tsaye a bayanta. Ta yi murmushi ta ce, "Good evening." A hankali ya ce, "How are you?" Ta ce, "I'm fine." Kallonta ya dinga yi ganin yadda ta rame. Ta juya ta karɓi saƙonta ta ce, "Bye." Ya ce, "Khadija." Ta juya da sauri tana kallon shi ya ce, "Ko da yaushe har yanzu kina cikin yunwa ko?" Shiru ta yi, hawaye ya cika mata ido ya ce, "Ki yi haƙuri, ba yadda na iya ne, ba zan iya taimakon ki ba. Amma na damu da yadda kike da halin da kike ciki kuma." Hannu ya sa a aljihu ya ciro kuɗi ya ƙirga 5,000 ya miƙa mata ya ce, "To ga shi ki ɓoye, wannan ko biskit ne da wasu abubuwan sai ki dinga siya kina ci a nan, kin ji?" Shiru ta ya kamo hannunta ya sa mata yana murmushi ya gyaɗa kai ya ce, "Eh." Riƙe kuɗin ta yi. Ya sake hannunta ya ce, "Sai mun haɗu wani lokacin." Ta ɗaga masa hannu hawaye cike a idonta ta ce, "Thank you." Hanya daban-daban suka bi, tana isa gida ta ɓoye kuɗin. Tana son fita ta siyo abin da ya ce da daddare ta kwanta, amma tana tsoro. Hakan ya sa ne kawai ta sha ruwa ta kwanta cikinta na ƙugi. Dan wake da taliya aka yi a daren ranar. Bayan kwana 2 tana zaune ita kaɗai a tsakar gidan tana tankaɗe uban garin masaran da Hajiya Salaha ta haɗa ta da shi. Duk kayan jikinta ya koma fari kamar wacce ta yini a kusa da injin niƙan. Ga hawaye duk ya bubbushe a fuskarta. A kan tankaɗen nan tun safe Hajiya Salaha take dukanta. Da ta yi sai ta ce bai yi ba, sai ta sake. Hakan ya sa take yi ne a hankali yanzu bayan ta ci kukanta ta ƙoshi. Buɗe gate da aka yi ne daga ta ɗaga kai ta ga ummanta. Tsayuwa ta riƙe da rariyar kamar yadda ita ma Umma ta tsaya kallonta ko ƙiftawa babu. Hawaye ya cika idon Khadija, ta miƙe da gudu ta nufe ta ta rungume ta ta ce, "Ummata." Sosai Umma ma ta rungume ta, duk jikinta ya yi sanyi, can ta janye ta jikinta tana kallonta daga sama har ƙasa. Hawaye ne ya cika idonta, ta yi mata alamar da ta ɗauko takalmanta. Khadija ta koma ta ɗauko takalmanta da duk sun tsinke ta sa su haka. Umma ta ja ta suka fice daga gidan. Khadija da ke binta ta ce, "Umma ta, tafiya za ki yi da ni?" Hawaye na sakowa daga idonta ta yi tambayar. Umma ta gyaɗa mata kai kawai don kasa cewa komai ta yi. Suna isa daidai gidan su Sadiq ne Khadija da ke murmushin farin ciki tana riƙe da hannun Umma gam ta ce, "Umma, ina da aboki a nan gidan. Ya kamata na je na yi mai sallama saboda yana da mutunci sosai." Umma ta kalle ta, wannan shi ne karon farko da ta buɗe baki cikin sanyin murya ganin hawayen da ke saukowa a idon Khadija. Ta ce, "Sai wani lokacin, kin ji?" Khadija ta gyaɗa mata kai har suka wuce ƙofar gidan, da sauri Umma ke janta har suka isa titi. Ta tsayar da adaidaita direct sai moto park. Ta biya musu kuɗin mota, bayan 'yan mintuna motarsu ta ya tashi zuwa garin Kano. Bacci Khadija ta dinga yi jikin Umma don tun asubar fara aka tashe ta a can gidan. Har suka isa Kano bacci take yi. Umma ta tashe ta ta buɗe ido a hankali suka sauka. Cikin motar Umma na riƙe da ita suka fito bakin titi. Ta ɗau mashin da zai kai su har gidanta take aure. Ba laifi babban gida ne, tsakar gida ne compound ɗin mai ɗauke da small building har guda huɗu. Kowane gini na da falo da ɗaki a cikinsa, sai babban kicin da ke tsakar gidan da kuma bayin wanka biyu da toilet ma biyu. A gefen kicin kuwa ga rijiya a rufe, gidan da Umma ke aure kenan, tana kuma auren ɗan kasuwa ne mai mata biyu. Yara ne su kusan biyar ke wasa a tsakar gidan da yake da yamma ne, kuma ranar Alhamis ne babu Islamiyya. Da wasu 'yan mata uku da ke zaune a kan tabarma suna danne-dannen waya. Umma ta amsa gaisuwar yaran ƙanana da ke mata, ba tare da ta sake kallon gun da 'yan matan suke ba ta fito da key ta buɗe fat ɗinta. Khadija dai na tsaye sai kallon yaran take kamar yadda su ma suke kallon ta. Can ta kalli 'yan matan ta ga su ma kallon ta suke. Umma ta kalli direction ɗin kicin, jin ƙamshin girki suka yi ido huɗu da Shafa kishiyarta da ke leƙo su ta cikin kicin ɗin. Suna haɗa ido kuwa ta yi saurin ɗauke kanta, Umma ma ta ɗauke nata kan.
Can ta hango uwar gidan mai gidan nata, ita ma tana leƙo ta ta windon falonta, ita ma suna haɗa ido ta yi saurin ɗauke kai. Umma ta buɗe ƙofa ta ja hannun Khadija suka shiga ciki, ta ɗaga labule ta ɗaura a kan ƙofar kasancewar falon ya ɗau zafi. Khadija ta zauna kan kujera tana kalle-kallen falon ta ce, "Umma, nan ne gidanku ko?" Umma ta buɗe firij za ta ɗauko mata ruwa ta ce, "Eh." Karɓar ruwan ta ta ce, "Umma, yunwa nake ji, ban ci komai ba." Umma ta ce, "To me za ki ci yanzu?" Murmushi ta yi da ya bayyana fararen haƙoranta ta langabar da kai ta ce, "Indomi, Umma ta." Umma ma ta yi murmushin ta juya ta fita. Khadija ta dinga bin madaidaicin falon da kallo. Kai kana ganin ta ka san cikin farin ciki take. Muryar Umma ta ji tana kiranta daga waje ta fita. Da sauri ta sa takalminta ta ce, "Gani Umma." Umma ta miƙa mata ruwa a buta ta ce, "Gashi ki fara yin alwala ki yi sallah." Ta ce, "To." Sannan ta durƙusa tana alwala. Tana yi tana kallon yaran da ke kallonta har da matar da ke girki a kicin. Umma ta shiga kicin ɗin ta ɗauko indomi ɗaya ta fito ta kai falonta, sannan ta dawo riƙe da ₦100. Tana miƙa wa wani yaro da ba zai wuce shekara 5 ba ta ce, "Mudassir, ka je kanti ka amso min ƙwai guda biyu, ka ji?" Yaron ya karɓa ya wuce waje da gudu. Ƙaramar tukunya Umma ta ɗaura a kan electric madaidaici da ke falon ta bayanta ta shimfiɗa wa Khadija darduma. Khadija na idar da sallah Umma ta ce, "Kin fara zuwa school a can gidan?" Girgiza kai ta yi ta ce, "A'a." "Kin san me Umma ta?" Umma ta ce, "Bari ki ci abinci." Soya mata kwan da yaron ya kawo wa Umma ta yi sannan ta ajiye mata a gabanta da ruwa a kofi ta mayar da wani tukunyar ta sa mata ruwan wanka. Umma ta yi tagumi tana kallon yadda take cin abincin, kana ganin ta ka san yunwa kawai take ji. Kafin ta gama Umma ta juye mata ruwa ta kai bayi da sabulu. Ita ta raka ta bayin sannan ta koma falon. Khadija na gama wankan ne ta fito ɗaure da zanin da Umma ta bata. Shafa da ke girki daga cikin kicin ɗin ta bi ta da wani kallo, hakan ya sa ta ce, "Ina yini?" Ɗauke kai ta yi kamar ba ta ji ba. Khadija ta wuce cikin falon. Umma ta ce, "Wannan matar da ke girki na gaishe ta ba ta amsa ba." Umma ta ce, "Kar ki sake gaishe ta." Daga haka ta cire hular kanta bayan ta kawo mata man shafawa. Sakin baki ta yi tana kallon gashin don tun kalabas shida da ta yi mata kafin kawu ya tafi da ita, kasancewar gashinta na da tsayin bala'i kuma ba ta son ana taɓa shi. Umma ba ta dai ce komai ba, ta ɗau gyalenta ta ce, "Ban ce ki fito ba, ki jira ni a nan har in dawo." Khadija ta ce, "To." Daga haka Umma ta fita. Bayan kusan minti 20 ta dawo riƙe da leda, ta saki labulen falon ta buɗe ledar ta fito da wasu ɗinkakkun riga da siket. Kana ganin su dai ka san ta je ta karɓo su ne. Ta ce, "Tashi ki sa, gobe zan je kasuwa in siyo miki kaya, kin ji?" Khadija ta sa kayan ta ce, "Umma, in kunna TV?" Umma ta ce, "Ban ce ba." Kwanciya ta yi kan kujera babu ɓata lokaci bacci ya ɗauke ta. Umma ta zuba ma jikinta ido ganin shatin duka. Takumi ta tana kallonta tana tausaya marainiya. Khadija na tsugune tana alwala a tsakar gidan da magariba bayan Umma ta tashe ta ta yi sallah ta ci an fusge butar daga hannunta. Ɗaga kai ta tana kallon yarinyar da ba za ta wuce ta ba. Yarinyar ta murguɗa baki ta tafi ta ƙara ruwa ta fara alwala. Miƙewa Khadija ta yi ta ce, "Are you okay?" Yarinyar ta ɓalla mata harara ta ce, "Ki faɗi wanda zan ji mana." Khadija bata sake cewa komai ba har yarinyar ta gama sannan ta wuce da butar falonsu. Khadija ta zaro ido sai kuma ta juya ta wuce gun Umma da ke falo ta tsaya bakin ƙofa a hankali ta ce, "Umma, wata yarinya ta karɓe butar ta tafi da shi." Umma ta fito ta ce, "Wace yarinya?" Nuna mata falon da yarinyar ta shiga ta yi. Umma ta kama hannunta suka je har ƙofar falon ta buɗe labule ta ce, "Wace ce a ciki?" Khadija ta dinga bin yaran kusan biyar da ke falon da kallo sannan ta nuna mata yarinyar. Umma ta ce, "Rahama, dalilin me kika karɓe buta tana alwala?" Yarinyar da ta tsuke baki ta ce, "To anti, namu ne ai." Umma ta ce, "Kar ki sake, idan ko ba haka ba, Sai na ɓata miki rai. Daga haka ta ja hannun Khadija suka bar wajen ba tare da ta bi ta kan uwarsa Hassana da ke zaune a falon ba. Umma ta ɗauko buta a falonta ta bata. Wata yarinya ce ta shigo falon da abinci a wata 'yar goma ta ajiye ta juya ta fita. Umma ta ɗaga kan Khadija da ke ƙafarta a kwance tana ba ta labarin abubuwan da aka dinga yi mata a gidan kawu. Sannan ta miƙe ta jawo Umma ɗin. Shinkafa ce da miya sai nama guda biyu da salad a gefe. Iya cinta ne abincin. Ta ɗaura ɗankwali ta fita zuwa kicin ɗin ta ɗau wani plate ta buɗe tukunya. Za ta ɗebi abincin sai ga Shafa da sauri ta ce, "Amma dai Amina kin san ba ke ce da kicin ɗin ba ko? Don haka ba ki da hurumin shigar min kicin." Umma ta kalle ta ta ce, "Ai kin gani da baƙuwa kika yarfo min 'yar shinkafa a kula kamar wata mayunwaciya. Don haka ke ma ba ki da hurumin hana ni ɗibar mata abinci." Shafa ta ce, "Baƙuwa, kin gaya min za ki yi baƙuwa ne in sa girki da ita? To wallahi kin yi kaɗan, ki ƙara ɗiban wani abincin don na almajirai ne." Umma ta ɗebi shinkafar kusan cikin filet ta zuba miya. Sannan ta haɗa da nama tana kallon ta ta ce, "In ji duka." Daga haka ta fice daga kicin ɗin. Shafa ta ce, "Ai kuwa ni da ke shege ka fasa. Mu zuba." Tsaye Umma ta ga Hassana a bakin nata falon tana leƙo su. Tana ganin ta ta shige ciki da sauri. Umma ta yi tsaki ta shiga ciki ta ba Khadija abincin hannunta. Da yake Khadija ta yi baccin rana har ƙarfe 10 idon ta biyu tana ba ta Umma labari da ta yi tagumi tana sauraron labarin nata iri-iri. ‘Yar Shafa ta farko Fadila ta buɗe ƙofa ta ce, "Abba yana kiranki." Daga haka ta juya ta bar wajen. Miƙewa Umma ta yi ta fita tare da Khadija tana riƙe da hannunta suka nufi turakar mai gidan. Ba wani babba ba ne mai gidan don ba zai wuce shekara 48 ba. Shafa na zaune a kan kujera da Hassana a gefenta. Umma ta zauna ta nuna ma Khadija ƙasa ta zauna ita ma. Gaishe da shi ta yi, Khadija na kallonsa ta ce, "Good evening, sir." Idonsa a kanta ya ce, "Yaya kike?" Ta ce, "I am fine." Shafa da Hassana aka kwaɓe baki. Mai gidan da suke kira da Abban Fadila ya ce, "Wace ce wannan Amina?" Umma ta ce, "Ka yi haƙuri. Na so kiranka tun kafin in iso Kano ɗazu. Sai dai ba ni da caji. Duk da mun yi da kai gobe zan dawo. Kawai kuma na fasa. Wannan 'yar marigayin tsohon mijina ce Khadija. Na taho da ita ne tare da izininka ba. Ka yi haƙuri, ban ji daɗin yanayin da na same ta ba ne, shi ya sa na ɗauko ta babu shawara da kai. Shiru ya bai ce komai ba, can ya jinjina kai ya ce, "To Allah ya kyauta." Su Shafa aka kwalalo ido ana kallon Khadija, jin wai 'yar kishiyarta ce da ta rasu. Abban Fadila ya ce, "Dalilin ki na shiga kicin ba ke ce da girki ba ɗazu nake son ji. Shi ya sa ma na aika aka kira ki." Umma ta ce, "Eh to, sun gani da yarinya mun dawo Abban Fadila. Sai da aka tashi zubo min abinci da magariba sai aka zubo daidai wanda ni zan ci a 'yar kula." Ya ce, "Shi ne aka ce ki shigo ki ɗiba, me yasa ba za ki nemi izini gun mai girkin ba, ko kuma ki ce ta ƙara miki kina da baƙuwa? Ke ce kaɗai mai karya min doka a gidana fa Amina." Umma ta ce, "Wata na kusan 3 a gidan nan, yaushe da yaushe na karya maka doka Alhaji?" Hassana sai wani murmushi ake, Shafa na taya ta. Abban Fadila ya ce, "To tashi ki je." Miƙewa ta yi ta ɗaga Khadija da su Hassana suke binta da harara ta fice a falon ta koma nata. Ɗaki ta nuna wa Khadija ta tafi ta hau saman gado ta kwanta. Khadija ta ce, "To ummata." Sannan ta shiga ɗakin ta kwanta. Haɗe da lumshe ido don har ta mance rabonta da ta hau gado. Har ta bacci a kai ma. Washe gari da asuba Umma ta tada Khadija ta je ta yi sallah. Bayan ta idar, Khadija ta fita tsakar gida riƙe da buta tana musuka ido. Yara ne kusan biyar kowanne na alwala. Tana ƙoƙarin shiga bayi ta yi fitsari ta ji an fusgo ta. Ta juyo da sauri a tsorace, yarinyar da ta kawo wa Umma abinci jiya ce. Tana kallon yarinyar ta shiga bayin, ta ja gefe a hankali ta tsaya tana jiranta.
Bata gaya Umma abin da ta sake yi mata ba. Bayan ta yi da sallah ne ta koma ɗaki ta kwanta ta ci gaba da baccinta. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna Nur Alhayat, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.